ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa musulmi, ina miƙa mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan halka ce cikin halakat na ilimi wanda muke son mu yi dirasar ɗaya daga cikin littattafan magabata. Ba zan ce littafi ba, amma littafi ne, domin babi ne cikin babi-babi na littafin al'allamatu Ibn Qayyimin al-Jawziyya, Allah ya rahamshe shi. Malamin hadithi, malamin tarihi, malamin fiqhu, malamin usul, malamin alqawa'id, kuma ɗaya daga cikin fitattun almajiran rumbun ilimi, rumbun karatu, Ibn Taymiyyah al-Harrani, Ahmad ibn Abdul Halim. Shi ya rubuta wannan littafi wanda muka ɗauko daga littafinsa. Asalin littafin shine mai Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, wato tattalin masu haƙuri da kuma kayan ajiya na masu godewa Allah, zakhira. To daga wannan littafin ne ya yi babi mai suna Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub, wato abubuwan da suke bawa'is, jam'in ba'ith ne ai, abubuwa da ke zaburar da mutum ya bar sabon Allah, al-khalas. Wannan littafi, Allah da ikonsa, a ɗaya daga cikin unguwannin Madina na halarci wata walimar cin abinci da wani fitaccen mai kuɗi, mai dukiya da Allah ya zaɓe shi, haka muke masa zato, wala zaki Allah ya ahada. Yana zaune a Madina, masallan mutumin Riyadh ne asalinsa, kamar da labari zo min. To yana da ihsani ƙwarai da gaske. To sai muka je majalisinsa, aka ci abincin rana, sannan kuma aka ƙulla darasi na karatu, sannan kuma suka raba littattafai. To sai hannuna kai ga wannan littafin, kutayyibun fi mabnahu, saghirun fi walakinahu kabirun fi ma'anahu. To sai na ga dacewa da muhimmancin mu ɗan leƙa me ke cikin littafin, saboda mu dinga samun alaƙa tsakaninmu da magabata waɗanda alkhairansu a fili yake. To kamar da na faɗa, sunan shi Bawa'ithul Khalas da Dhunub. Mawallafin shine dai kamar da na faɗa, al'alamatu Ibn al-Qayyim. Wannan bawan Allah Ibn al-Qayyim an haife shi a shekara ta 691. Tsakaninsa da malaminsa Ibn Taymiyyah shekara 30 ne. Saboda Ibn Taymiyyah an haife shekara 661, shi kuma 691 kenan, in ka ɗebe shekara 30. Kuma yau da rasuwan Ibn al-Qayyim za ka ce shekara 600 ne da 90 in kai lissafi. To wannan shine muqaddima ƙwarya-ƙwarya dangane da wannan ɗan ƙaramin littafi. Na ce ɗan ba wai dan abin da ya ƙunsa ba, sai dan hajaminsa kawai. Kuma a wannan lokaci musamman muka ga dacewa na ai wannan karatu saboda rufe karatuttukan da muka yi a majalisi na tafsiri saboda halin da ƙasa ke ciki. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin wannan annoba ta wannan cuta mai suna coronavirus da ire-irensu gaba ɗaya, ya karɓa mana wannan aiki a matsayin wato ibada, wanda haka ɗin za ta kai mu ga samun yardan Allah. Akwai baban Abdallah Muhammad Al-Awal Ibn Aqil Zakiri, ɗaya daga cikin limamai a wannan masallaci na sahaba da ke wannan unguwa mai albarka. Shi zai ja bakin na fassara abin da Allah ya sare mana. In so samu ne mu karanta littafin gaba ɗaya.
Idan Allah amin, Allah bai kaddara ba to abin da ya samu dai, amma za mu so tunda mun fara sai mun dire bi idnihi ta'ala. Karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Ya ce muqaddima, wasu kan ce muqaddama. In ka ce muqaddama, wato ism maf'ul ne, wato abin da aka kaddamar da ita. Muqaddima kuma suna mai aiki ne, kamar ita ke gabatarwa din. Bayan bismillah sai godiya ga Allah rabbil alamin, ubangijin halitta. Kuskure ne ka ce ubangijin talikai. Ƙwarai kuwa, domin lafazin al'alami na ba talikai take nufi ba a nan a wannan siyaƙi, sai dai ka ce ubangijin halitta. Domin idan ka ce al'alami na talikai kake nufi, to ka tsuke ma'anar da ke tattare da saƙon kalmar alamin. Bahaushe yakan ce Adamu kakan talikai. To idan ka ce alamin a nan talikai, to kuma Bahaushe in ya ce kakan talikai, talikai gun Bahaushe ba yana nufin dabbobi da sauran halittu ba ne, yana nufin ɗan adam ne kawai. Ita ko alamin ma'anar ta wuce ɗan adam kawai. Saboda haka sai ka ce ubangijin halitta. Kullu ma siwa Allah fa huwa alam. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Sai ce amma ba'adu. An gane ko? Amma fa mahma yakun min amrin ba'du. Bayan haka, na'am.
فكانت الذنوب والمعاصي مصدر شؤم وخزي للعبد، كان الواجب على كل مسلم ناصح لنفسه أن يسعى بعد الاستعانة بالله تعالى في البحث عن الأمور والأسباب التي تدفعه إلى مجانبتها والبعد عنها، فإن هذا باب مهم جدا يحتاج المسلم إلى استحضاره دائما، وهو البواعث للخلاص من الذنوب ليسلم من العقاب وليفوز بجزيل الثواب.
Wato wannan muqaddima da za mu karanta, mun ɗan yi mantuwa, ya kamata mu faɗi wa ya rubuta ta. Wanda ya rubuta ta shine Sheikh Malami Al-Ustadh Doktor Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Al-Badr. Yake cewa asalin littafin, na ce ɗan littafi saboda ƙarancin girmansa, asali muhadara ce shi Abdulrazak Badar hafizahullah, wanda malami ne a jami'a a Madina, yana da rutuba ta ustadiyya, professorship, kuma ɗan babban malamin nan ne Sheikh Abdul Muhsin Badar Al-Abbad, wanda a hali a sani na yana raye, malami ne a jami'a. A da yayi taqawudi, yayi ya bar aiki, yana karantar da littattafai shahararru fitattu a haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdulrazak Badar da manyan malaman sunna na duniya. To ɗan shi ne, a gani zurriyatan ba'dha min ba'd. Ɗansa shi Abdulrazak ɗan Abdul Muhsin Badar shine asalin wannan littafin da kuke gani. Yace asali lacca ce da ni na yi, inji shi Abdulrazak Badar. Asalin littafin lacca ce alqaituha fi dawlatil Imarat, lacca ce na yi wato a Dubai kenan. In ka ce Imarat, ita ce UAE, United Arab Emirates. To an gayyace shi ne ya muhadara, lacca ce suka tattara ta zama littafi. Ya yi ranar Asabar daidai ga 30 ga watan ainihin Shawwal 1434 da ainihin huɗu, wato kusan fiye da shekara 10 kenan, ko kuma bai kai shekara 10 da wannan lacca din. Sai ce to aka samu wasu 'yan uwa suka yi ƙoƙarin tafrigh, suka ɗauko kasa-kasan suka mai da shi littafi, shine tafrigh, da kuma idadiha littiba'a, suka tattala domin a buga littafin, gashi an buga shi. Wa ardiha alayya, suka ɗauko littafin suka kawo min dan na yi gyare-gyaren da ya kamata na yi. Faqumtu bi muraja'atiha wa tashihiha, da haka ne murajan abin da suka yi da kuma gyara inda ke buƙatar gyara. Wa zittu fiha ba'd ziyadati wal fawaidi, Abinda zan ƙara na fa'ida na yi, an gane ko? Sai ce wa jazallahu khairan kulla man sharaka fi tafrighiha. Allah ya saka ma duk wanda ke da hannu wajen ɗauko asalin laccar daga rumbun ajiyar karatu zuwa mai littafi, shine tafrighiha kenan. Wa taba'atiha, da kuma buga littafin, wa nashriha, an gane ko? Panel da kuma yaɗa shi tsakanin musulmi. Gashi ai mu amfana wa misali ko? Kuma yake cewa akhassu minhum akhi Khalid Al-Kandari, wani mutum ne dan dama Alkanadira kabila ce sun shahara a Kuwait da kuma yankin Imarat. Alkandari mansubin ila Kandara. To wannan muhimmin abu ne, domin kaga ya nuna mana yadda malamai da ɗaliban ilimi ya kamata mu saba da karatuttukan malamanmu, a yi tafrihin su. Yanzu misali idan akwai malami na sunna fitacce, ka ɗauki gaban gabaran tattara juhudinsa na karatu a mai da shi littafi don abin ya yaɗu, saboda muhimmin lamari ne. To shi wanda ya wannan shi ne yake wannan muqaddima, na ga ya dace na gaya mana tun kafin mu yi nisa a muqaddima din. Mu koma cikin muqaddimar. Yake cewa bayan haka, ganin cewa zunubai da ayyukan sabo su ne maɓuɓɓuga na shu'umanci, shi ne masdar shu'umin, wa khizyin, da jin kunya ga bawa, to ya zama wajibi akan kowane musulmi in dai mai kishin kansa ne, shine nasihin li nafsihi kenan, an yas'a ba'da listi'anati billahi ta'ala, yayi iya iyawansa, amma sai ce bayan ya nemi taimakon Allah Maɗaukaki, fil bahthi anil umuri wal asbab allati tadfa'uhu ila mujanabatiha, yayi ƙoƙarin zabari da binciko abubuwa da za su nesantar da shi a gabarin aikata sabo. Fa inna hadha babun muhimmun jidda. Gaskiya gwagwarmayan neman hanyar kuɓuta daga sabo, wannan babi ne muhimmi kwarai-kwarai da gaske. Duk musulmi na buƙata ila istihdarihi, ya hararo wannan a zuciyarsa ko da ba a gaya masa ba, a har kullum kuma ya kamata. To menene wannan abu din? Shine albawa'ith min al-khalas, ko lil khalas min adh-dhunub, wato abubuwa masu zaburarwa dan mutum ya kuɓuta daga ayyukan zunubai, liyaslama, dan mutum ya tsira ya kuɓuta, min al-iqabi, daga uqubar Ubangiji, wa liyafuza bi jazil thawab, kuma dan ya rabauta da gwababben lada. Na'am.
ولهذا نجد العلماء قد أوضحوا هذه البواعث التي تعين على الخلاص من الذنوب قديما وحديثا. وكان من جملتهم الإمام العلامة المربي ابن القيم رحمه الله، فقد كتب فصلا نفيسا في كتابه عدة الصابرين وذخيرة الشاكرين، ذكر فيه 20 باعثا لتقوية الدين والإيمان والخلاص من الذنوب والآثام، جمعها جمعا متينا وبينها بيانا نافعا، فأحببت ذكرها في هذا المختصر والتعليق عليها بما يوضح مقاصدها ويجلي معانيها حتى يعم نفعها بين المسلمين، وتكون لهم باب توبة وخلاص من الذنوب.
To, yake cewa, jazakallah khaira, saboda haka ne, menene haka din? Wato saboda bayanin da na yi maka a farko farkon magana ta na muqaddima, don haka ne sai ka iske mun ta sun yi bayani, shine qad awdahu, sun yi bayani wara-wara dangane da abubuwan da ke taimakawa bawa ya kuɓuta daga ainihin zunubai. Kadiman, da can sun yi, wa hadithan, ha kuma a wannan zamani, ba abu ne wato sabo ba kenan. Wa kana min jumlatihim, cikin jerin gwanon limamai malamai da suka yi irin wannan yunkuri na koya ma duniya ga yanda za a tsira daga sabo saboda hatsari da sharrin sabo, daga cikinsu akwai babban malami ɗin nan, al'allamatu, rumbun karatu da sani da aiki, almurabbi, malami mai tarbiyyantar al'umma, Ibnul Qayyim.
Kalmar alqayyim na nufin kamar ka ce headmaster. Baban shi shine mai kulawa da makarantar aljauziya, wanda aka ce wanda ya asasa ta asali shine Ibn al-Jauzi, sahibu tasanif, mai Zadul Masir fi ilmi tafsir, mai littafin da muke karantawa a Zaria misali, ya sunan shi ne, Talbis Iblis wa hakaza, mai littafin al-mawdu'at. To asali shine ke da makarantar. Shi Ibn al-Qayyim sai aka waye gari baban shi ya zamanto shi ya gaji. Kira sukan ambaci mai kulawa da makaranta qayyimul madrasa, mai sa ido. Mu a yau mukan ce an-nazir ko ra'is. To shi dan shi ne, sai ake cewa Ibn al-Qayyim. Idan kana son ka takaita sai ka ce Ibn al-Qayyim, kamar da Dr. Bakar Abu Zaid ya tahqiqin sunan. Kuskure ne ka ce Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, la, kuskure ne. Sai ka ce Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kalmar al-Qayyim kalka sa alif wallah. To wannan shine Shamsuddin kenan, Muhammad ibn Abi Bakar almajirin Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ya rahamshe su gaba ɗaya. To shi Professor Bakar, wannan yake da suna Abdurrazzaq dan Abdul Muhsin Badar, wanda ya wannan sharhi din, yake cewa cikin jimillan malaman da suka bayyana wa mutane ga hanyar tsira a bi, ga hanyar bata a guje mata, akwai Ibn al-Qayyim, malami al-Murabbi. Yace faqad kataba faslan nafisan fi kitabihi, ya rubuta wato fasali. Fasali wato idan ka ce fasali a ƙa'idar tasnifi shine abin da zaka rubuta shi ya bambanta, ka annaka fassalta baina ma taqaddam wa ma ta'akhkhar, baina al-lahiqi was-sabiq. Fasal kamar da babi kuma kamar mashiga ne. To akan san bambanci, shin babi shi yafi faɗi ko fasali shi yafi? Kuma in ka kalli tsarin rubuce-rubuce na rasail academia, kan ce matsalabi kaza, mabhathi kaza, mawaqi wa hakaza. Waɗannan rassantar da abubuwa ne, amma abin da magabata muka san su da shi yawanci sukan ce fasali ko babi wa hakaza. To ya rubuta wato fasali na ada, an gane ko, a cikin littafin nan nashi. Sunan littafin kamar da na faɗa a baya shine Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Ash-Shakirin. In ka ce udda, wato na masu haƙuri, zakhira kuma shine kayan ajiya na masu godewa Allah. Ibn al-Qayyim ya shahara da irin wannan. Kaga ka ɗauki littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ka dubi fawasil ɗin nan, sai ce Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu aish Ash-Shakirin. To daga wannan littafin ne shi istalla ya ɗauko, shi Ibn al-Qayyim ne da kanshi ya ɗauko babi sukutun da guda ya sa mai suna ainihin a Ba'isul Khalas. Zakara fihi ko a cikin wannan littafi da muke karantawa, Ibn al-Qayyim ya ambaci abubuwa kamar guda 20 da in mutum ya san su za su taimake shi wajen barin sabo. Oh Allah ka samu dace. Za su ƙarfa masa imaninsa da addini da kuma khalas min adh-dhunub, kuɓuta daga ayyukan zunubi, wal atham, da ayyuka na laifi. Jama'aha jam'an matina, ya tattara su tattara wanda yake mai ƙarfin gaske, wato ba laka-laka ko raga-raga ba ne. Araftun? Wa bayyanaha bayanan nafi'a, ya bayyana su bayani mai matuƙar amfani. To fa ahabbtu dhikraha fi hadha al-mukhtasar, sai shi Farfesa wato Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin Badar hafizahullah sai ce ne sha'awa, sai na ga ina so in tattaro waɗancan abin da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin wannan ɗan littafi. Ya kira shi mukhtasar, takaitacce, ba mutawal ba ne ai, tunda ai babi ne fa cikin Uddatu Sabirin, kenan mukhtasari ne. Araftum? To sai na bukaci ne haka. Wa ta'liqa alaiha, in yi ta'aliki, zai ɗauko mab'athi na farko, abu na farko da ke sa mutum ya bar sabon Allah kaza, sai ya ɗauko maganar Ibn al-Qayyim, in ya faɗi nassinsa shi kuma sai ya sharhi, ya shiga duniyar karatu, ya zabaro aya da ke goyon bayan abin da magana ta faɗa, ko hadisi ko wani athar salafi, an gane ka, atharun min al-athar salafiyya, sai ya yi bayani. To wannan manhaji ne irin ta malamai da muke so duk Allah sa mu koyi da su, ya kuma karɓa mana ayyukan. Ina me yasa yayi haka? Yace Bima yuwaddihu maqasidaha, abinda zai bayyana maqasudin littafin, wa yujalliya ma'aniha, ya kuma yi warawara kan ma'anun da ake buƙata a gane, saboda mai hatta ya umma naf'uha bainal muslimin, har amfanin littafin, amfanin darasin ya game dukkanin musulmi, wa takuna lahum baba taubatin wa ya zama musu ƙofa ta tuba da kuma mu dace.
والله أسأل أن يرحم الإمام ابن القيم، وأن يرفع درجته في جنات النعيم، وأن يغفر لنا وله ولجميع المسلمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Sai ce wallaha as'alu an yarhama al-imam ibn al-qayyim. Ka kalli larabcin. Wallaha as'alu, akwai abin da suke kira taqdimu ma haqquhu at-ta'khir, domin asali ya kamata ya ce as'alullah ne, to sai kaddamar da al-ma'mul alal amal. Ina ma'mul din, ina maf'ul din? Allah. Aiwa as'alullah ne, to zai fi ƙarfi, zai fi fayyace makasudi idan ka fara gabatar da maf'ul ka ce ai wallahi, yani hasran, ai la asal ghayrahu kenan. Kun gane? Wato Allah nake roƙo. Kamar kai da wasu ka ce ina roƙon Allah, yayi, amma balagar ta fi kyau idan ka ce Allah nake roƙo, ma'ana bana roƙon kowa kenan. Wannan ana kiransa taqdimu ma haqquhu at-ta'khir, yufidu al-hasr wal qasr. To Allah nake roƙo yayi jin kai ga al-Imam Ibn Qayyim, amin. Allah ya ɗaga darajarsa a cikin gidajen aljanna. Allah ya gafarta mana da shi da kuma dukkanin musulmi. Kaga ya ƙare, sai ce wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin. Allah ya yi tsira da gaishe-gaishe irin na amintarwa ga annabi Muhammad da kuma alayensa da sahabbansa tattashinsu. Ƙulu amin. Amin. Sannan idan kuka kalla misali ya sa lamba, mun riga mun bayanin lamba ne, mun riga mun sharhi. Wa katabahu, wa ya rubuta? Sai ce Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badr. Kaga bai ambaci lakabinsa na karatu, ni ne Sheikh wani, ni ne Ustaz wani, ko doktor wani. A nuna maka wato tarbiyyar malamai shine tawadu. Ba bature ne kawo mana sai ka yi takama da kwalinka, ni ne injiniya wani, ni ne architect wani, ni ne professor wani, har in baka saba kana ganin kasawa ne. To bature ne mana wannan tsiya din. Su kuwa wato sun kai gayan da baka ma tsammani. Sai muka waye gari kusan muna son kamar muna bauta ma waɗannan al'alqabul ilmiya. Wani lokaci zaka duk fankama ce ma kawai misali. Na'am, a neme shi a tattara su, amma tawadu ya zama shine jagoranmu. To sai ce wanda ya rubuta muku wannan shine Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin, na'am, Al-Badr. Na'am, na muku bayanin sunan baban shi Sheikh Musa Al-Badr. Har in ka je Madina zaka same shi. Idan ka je majalisin sa Amir bin Nasir, shi kansa Professor Abdulrazzaq yana da majalisi Al-Haram Nabawi wanda al'umma na amfana. Allah ya ƙara mana, ya ƙara musu albarka gaba ɗaya. To bismillah.
قال الإمام ابن القيم رحمه الله.
Babban malami Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kanshi, ya ce:
فصل. وأما تقوية باعث الدين فإنه يكون بأمور.
Faslun, malamanmu na soro suka ce rabewan zance. Ka shiga soro kai karatu, za ka ƙaru da Hausa lafiyayya, ba 'yar gada-gada ba, Hausa romonta ba baya jidiya a raftun. Aiwa, Hausan zamani za ka ya gamu da matsala. Ka je yana Hausa yana aika sani, you know, you know, you know, ya ne. To sukan ce faslun, rabewar zance kenan. To ai shine ma'anar fasalin ai. Araftun? E wa amma taqwiyatu ba'ithi ad-din fa innahu yakunu bi umur. Malam ya ce amma abin da ke ƙarfafa, wato mai zaburar da addini da taqwan Allah, haka na kasancewa da al'amura ne. Akwai abubuwa da in an aiki da su za su taimaka ma alba'ith, wato zaburarwa da kuma bin Allah yanda ya kamata. Na'am.
أحدها إجلال الله تبارك وتعالى أن يعصى.
وهو يرى ويسمع. ومن قام بقلبه مشهد إجلاله لم يطاوعه قلبه لذلك البتة.
Wato ya ambaci abubuwa kusan guda 20 ne a wannan littafin. A cikin babin ya ambaci abubuwa ɗai-ɗai guda 20. Ya ce in ka karance su, ka kiyaye su, ka fahimce su, za su ma hana ka sabon Allah ne. Ba yana kore maka bashariya ɗan adamtaka taka ba ne a matsayinka na mutum, zai yi kai laifi, zai yi kai kuskure, zai yi ka faɗa hanya wadda bata abin nan, saboda anta bashar. Lakin abin da yake ci akwai albawa'ith, wato masu zaburar da mutum su hana shi faɗawa laifi. To shine na farko ya ambace su. Ahaduha, kuje da kyau. Abu na farko daga cikin abin da ke hana bawa sabon Allah ne ijlalullah, ka san girman Allah. Kai Allah shi ne wannan Ubangiji jalla jalaluhu, buwaye gagara misali. To wannan sanin girman in ya shiga zuci, to wannan zai hana mutum sabon Allah. Ashe kenan mai fantamawa cikin sabo ana tuhumar zuciyarsa da ma ƙarancin sanin ma wane ne Allah ɗin nan. To in zuciya kuwa ta wafinta ga barin sanin girman Allah, to wannan ai jaka ce zuciyar. Balgara jaki, dan shi jaki ne ai misali. Araftum? To shine yake cewa an yu'sa, mutum zai yi tsoro a ce a saba wa Allah. Waira alhali Allah yana gani na? Sanin ganin girmansa ya kamata ya jefo min alba'ith, wato mai zaburarwa ga barin saba mai. Wa yasma, kuma Allah yana ji. Wa man qama bi qalbihi mashhadu ijlalihi, duk wanda mahalartar girmama Allah ta tabbata a zuciyarsa, sharɗi kenan. Wa man qama bi qalbihi mashhadi na sanin girman Allah ya tabbata a zuciyarsa, lam yutawihu qalbuhu lidhalika albatta, zuciyarsa ba ma za ta goyi bayan shi ba, lam yutawihu sam wajen aikata sabo, albatta ba ma zai yiwu ba. To wannan shine nassin maganar Ibn al-Qayyim. To shi kuma Abdurrazzaq al-Badr sai ya sharhi, sai ce at-ta'liq. Haka tsarin littafin yake. Ci gaba.
التعليق: الباعث الأول للخلاص من الذنوب إجلال الله سبحانه وتعالى وإعظامه.
Jamil, abin da zai zaburar da bawa gabarin sabon Allah, mazaburi na farko, mazaburi na farko shine ijlalullahi ko ta'ala wa izamuhu, sanin girman Allah. Bahaushe yakan ce wani dan girman Allah kai min kaza. Ha, to ashe girman Allah nan ba wasa ba ne. To wannan girman Allah ne zai hana misali wanda zai sha taba in ya tuna a sabo ne, in ya san girman Allah sai ya bari. Wanda zai saki ido wajen kallon haramun, in ya tuna girman Allah sai ya haƙura. Ijlalullahi kenan. To wannan shine abu wanda yake na farko. A da fata an gane ko? Ci gaba.
وذلك أن يشهد المرء في قلبه جلال الله وعظمته، كما قال سبحانه وتعالى: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sharhin shi Sheikh Abdulrazak ko Ibn Abdul Muhsin Badr ya ce sanin girman Allah, wa zalika haka na yiwuwa ne an yashhada al-mar'u fi qalbihi jalalallah, mutum ya halartar ma zuciyarsa sanin girman Allah da kuma wato cikan darajarsa, kamar da Allah ta'ala ya faɗa, wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah yana cewa ai kafirai ba su kimanta Allah yanda ya kamata a kimanta shi ba, alhali ƙasa damƙi ne kawai nashi, zai damƙe ta. Allahu akbar. Samaniya gaba ɗaya kuma an naɗe su da hannunsa. Tsarki ya tabbata ga Allah, ya kuma girmama, ya burunƙasa gabarin abokin shirka. Da fata an gane. Wa qala ta'ala.
وقال الله سبحانه وتعالى: ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Dan Abbas na cewa, Allah ya ƙara masa yadda, wajen fassara faɗin Allah, malakum la tarjuna la ko me yasa wai ba ku neman natsuwa ne game da Ubangiji, alhali Allah ya halicce ku atwara? Kalma atwara wato tauran ba'da taurin. Kaga maniyi ɗauri ne, mutum ya zama mutum ɗauri ne, ya fito, shine atwara kenan, mataki kan mataki, la tarkabunna tabaqan an tabaqin. To dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, da ya tashi fassara wannan aya.
قال ابن عباس رضي الله عنهما في تفسيرها: ما لكم لا تعظمون الله حق عظمته.
Me yasa ne ku ne ba kwa girmama Allah haƙiƙanin girmama shi? Na'am.
وقال القرطبي رحمه الله في تفسير قوله أطوارا، أي طورا بعد طور إلى تمام الخلق، فمن فعل هذا وقدر عليه فهو أحق أن تعظموه.
Babban malami Allahu akbar. Al-Imam Abu Abdullahi Al-Andalusi Al-Qurtubi, Allah rahamshe shi, a littafinsa wato Jami' Bayan Ilm, Al-Jami'u li Ahkam Al-Qur'an, dan Qurtubi shike da wannan. Magana farko ya ɗauko daga At-Tabari ne, bayani ya gabata. Al-Qurtubi sai ce abin da ake nufi da Allah ya halicce ku atwara, ay tauran ba'da taurin, mataki bayan mataki, ila tamamil khalq, har halittan ku ta cika. Faman fa'ala hadha, ubangijin da ya maka wannan, ya halitto ka daga tsartuwan maniyi, ka zauna a cikin mahaifa, ya samar ka abinci daga cibiyar uwa, ya fito da kai, waɗannan matakai, wa qadira alaihi, kuma ya nuna iko zai iya kuma yayin, to fa huwa ahqqu an tu'azzimuhu, shi fi cancanta ku kambama ku girmama, ba ku saba mai ba. A ina ga sai mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Za mu dora insha Allah gaba ta gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.